Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wasu garuruwa daga cikin garuruwan wasu jihohi daga jihohin ƙasar nan tsakanin kudu da arewa waɗanda ambaliyar ruwa ya ci su. Gari na farko wani gari ne a jihar Jigawa inda ruwa ya ci garin gaba ɗaya, kusan babu wani gida da ya tsira a garin, gaba ɗaya ruwa ya malale garin. Makamancin dai abin da muka ji Allah ba da labari a Alƙur'ani game da ruwan tufana cewa ya shanye gari guda. Irin yadda kuka san dai in 'yan ta'adda suka je gari suke fasa garin, garin ya watse, haka gaba ɗaya mutanen garin suka watse. Wani abin ban tausayi yadda za ku ga ana ɗauko mata da yara daga cikin garin akan gora irin wacce wato ko 'yan su suke amfani da ita wajen kama kifi. Ma'ana dai garin gaba ɗaya zama teku. Wani abun tsoro ne sosai mai tada hankali.
Kimanin garuruwa bakwai ne ambaliyar ta wuce da su a yankin ƙaramar hukumar Ringim ta jihar Jigawa. Masunta ne da yake ƙoƙarin kai ɗauki yayin da sauran jama'a ke ketowa ta cikin ruwa. Inda yanzu haka ake ci gaba da aikin jigilar mata da ƙananan yaran da ruwan ya tare a cikin lunguna. Ƙauyen Majiyawa dai na daga inda ambaliyar ta gayyara, inda ambaliyar ta shafe ƙauyen Tas.
Abin da ya ɗauka ya hakan nan gabaki ɗaya, wallahi tallahi gabaki ɗaya kusan rabin garin gabaki ɗaya ya riga ya gama zubiya gabaki ɗaya. Mun je mun fi kwana 30 muna fama cewa da wata matsiyaciyar ruwa a nan ɓangaren gabaki ɗaya cewa mun iya yin mu da manyan mu da yaran mu gabaki ɗaya cewa mun yi iya bakacin yin mu, an taimaka mana da iya buhuna gabaki, taimakon jama'a ya riga ya gama karewa, mun sayan da za mu ƙarshe gada ta riga ta kare karewa da ta gabaki ɗaya cewar muka zo mu kwanta, wallahi mutane sun fi 30 wanda suke kwanciya a cikin ruwa.
Haka ma dai abin yake a garin Dabi, da can ma aka samu hasarar rayuka sama da 12.
Surukata kan matar mahaifinta kenan ta zo take gaya mun cewar jirgin su an gaya musu ya karye, saboda a ciki akwai ƙanwata Bara'atu kuma ana neman ta. So mun zo mu dai har ya zuwa yanzu dai abin da aka samu mutum biyu aka samu gawa, mutum uku kuma sun fita, saura kuma mutum bakwai ne ma ake har ya zuwa yanzu ba a samu.
Jama'ar wannan yanki dai na ci gaba da zaman ɗarɗar, yayin da tuni aka buɗe sansanin wucin gadi a makarantu don tsugunar da waɗanda ambaliyar ta raba da mahallansu.
Hakika wannan ba ƙaramin tsautsayi ba ne ya samu al'ummar wannan gari. Kusan zan iya cewa jihar Jigawa a yanzu a halin da ake ciki tana cikin jihohin da suka fi ganin wannan matsala ta ambaliyar ruwa. Gari na biyu da za mu gabatar muku shine garin Tiga da ke jihar Kano, inda shi ma tekun garin ya balle ya cinye hanyoyi. Hanya ce da mutane suke bi amma ta zama kamar teku. Kai ka ce dama waɗannan hanyoyin ba a taɓa yin kafan mutum a gun ba, kawai ruwa ne yake bin wajen. Haka garin Tiga shi ma haɗe da wannan ibtila'i ɗin. Bari mu gabatar muku da yadda abin ya kasance.
Yake tafiya ake samun wannan asara. Kuma ruwan kamar da kuka ga na faɗa ɗin yana fitowa ne daga madatsa, wato hanyar da aka yi wa ruwan idan ya yawa zai ringa ficewa da ake cewa spillage da turanci, wanda kuma wannan spillage ɗin ya yi masa kaɗan shine ruwan ya ɓarke ya biyo cikin gari kuma har ya fasa titin, wanda kuma ga mutane nan ma a nan ɗaya tsallaken su ma sun tsaya sun yi jungun-jungun, wasu sun zo kallo, wasu kuma irin masu wucewa ne wanda dole babu yadda suka iya sai dai su zauna a wannan guri. Kuma wannan ruwan tun kusan kwanaki 4 kenan da aka yi ruwan ya samu wannan wato ɓallewa, ya ɓalla hanya kuma ya shigo cikin gari, wanda yake tafiya har gashi har a wannan rana da muke kawo muku wannan rahoto kai tsaye daga wannan gari na Tiga da ke karamar hukumar ta Bebeji, wanda kamar yadda kuka gani kusan ruwan ya samu ya canja wa kansa hanya ne saɓanin saboda cewar an tare masa hanya ko kuma tun da rani kamar yadda rahotanni suke nuna cewar an tare ruwan ana so a tare shi domin a gwada wannan wuta da aka samar da za ta bawa wato cikin garin Kano musamman fitilun kan hanya wuta, wanda wannan ake gani shine ya jawo ruwan ya yawa har ya balla gurin kuma yake shigowa a cikin gonakin mutane, wanda ƙarshe ma dai ga yadda ruwan yanzu haka ya balla wannan titi, aƙalla yana da tazarar mita kusan 70 zuwa 60 da wani abu haka, inda ya balle ruwan iwa kansa hanya.
Wanda titin a halin yanzu babu damar a bi shi kamar yadda ake gani, wanda kusan mun iya cewa mutane ga sun yi jungun-jungun. Kai tsaye idan kun bi mu za mu je saman wannan titi inda za a kalli yadda ruwan yake hankoro da kuma yadda ruwan ya ci wannan guri. Nan wata gaba ce da ake gani wadda ni kaina na shiga wannan kwari na biyota, wanda yanzu haka gashi muna saman wannan gaba. Kusan kun ga yadda ruwan yake tafiya, duk ƙasa nan da kuke gani ruwan ne ya raje.
Guri na gaba shine jihar Lagos, nan ma an samu ambaliyar ruwan da ta bayi ga rasa rayuka da dukiya, har ta kai ga ana ɗauko ƙartai maza da mata a gadon baya ana goyo su, 'yan agaji suna fito da su sakamakon cinye yankin da suke da ruwayi. Ana ganin cewa banda an tsamo su ma da mutuwa za su yi, domin ruwan ya riga ya gama galabaita su.
The one wey dey my house na here he follow me go. See how my body, I still come out.
To fa wannan shine abin da yake wakana a sassa da dama na ƙasar nan. Ana taiwa garuruwa ɗauke ɗaiɗai, amma kuma mutane da yawa sun gafala suna ganin kamar ba wani abu ne, tare da cewa abu ne mai girma da ya kamata a duba. Duk da yake ana ta kiran hukuma da ta ɗauki mataki ta taimaki mutane ta yi musu abin da ya kamata, amma ni a wajena ba hukuma kaɗai ya kamata a kira ba. Karo na farko ma Allah ya kamata a fara kira, sannan daga baya a kira hukuma ta iya abin da za ta iya, domin muna jin tsoron abin ya kasance daga Allah subhanahu wataala wata hukuma ce ke soyewa al'umma. Yanzu idan muka duba nan za mu ga cewa mata ne da yara ƙanana suka kutso ruwa suka taho. Ruwan da ya kusan shanye su har ƙirji, kowane lokaci ruwan zai iya fusgar su, za su iya nutsewa su mutu, amma haka suka kutso suka fito. To irin wannan ambaliyar ruwan ya kyauta a ce hankalin mutane ya tashi, musamman idan muka duba cewa ba wai iya ƙasar ka ba, a duk duniya ne, ko ina ka je ana wannan. Ina jewa al'ummar mu gaba ɗaya, al'ummar wannan lokacin tsoro, ko Allah ne fushi da mutane saboda yawaita shirka da kafirci da bidiyoyi, musamman abin da ya shafi miyagun aƙidu na ƙoƙarin nuna cewa babu Allah, ana ɗaurewa shirka gindi da abubuwa manya-manya waɗanda za su iya janyo fushin Allah subhanahu wataala, wanda ake aikatawa mutane suke ganin kamar suna da 'yancin su aikata ɗin a wannan zamanin. Na san cewa da yawa wasu har yanzu kallon wannan abin suke a matsayin kawai wani abu ne na ɗabi'a, kawai ɗabi'a ce, canjin yanayi ne. Ɗaiɗai ku ne za ka ga suna alaƙanta abin da Allah, su riƙa cewa a koma ga Allah, ta yi wannan abin wani wata uquba ce Allah ya mutane. Kuma wannan maganar ita ce daidai, domin duk sanda kaga wani abu, duk sanda kaga wata rikicewar ɗabi'a, sanyi ya wuce ƙa'ida, a yi zafin da ya wuce ɗabi'a, a yi ruwa ya wuce ƙa'ida, sannan a samu ambaliyar ruwa, duk wannan yana ɗaya daga cikin uquba. Uquba ɗin kala biyu ce, ko dai azaba ce Allah yake so wa mutane ta ya halakar da su saboda sun kafirce masa, ko kuma suna kan musuluncin kuma akwai salihai a cikin su, amma zunubansu sun yawaita, Allah yake aiko musu da azaba dan ya azabtar da su. Hakan ya zame musu wato ko kankara na abin da suka aikata, saboda Ubangiji subhanahu wataala yana kallon duk abin da kowa yake, yana rubutawa, sannan kuma yana wa mutane hukunci tun daga duniya har zuwa ranar gobe alkiyama. Abin da ke tabbatar da abin da na ambata mana, idan muka duba za mu ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya halakar da su da ruwan tufana. Tufana kala biyu akai. Akwai tufan da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu da kuma tufan da aka azabtar da Fir'auna da mutanensa da shi. Mutanen Annabi Nuhu lokacin da kafircin su yawaita, shirka su ta gawurta, ƙaryata wasu ga annabawa ta yawaita, mai Ubangiji ya musu sai aika musu da ruwa. Allah ce fafatahna alaihim abwabas sama'i, fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe kofofin sama da ruwa mai yawan zuba, ruwan da ba shi da iyaka, ruwan da yake baka isa ka tare shi ba. Allah ya ce wa fajjarna al-arda uyunan, sannan muka bubbugo da idanun ruwa gaba ɗaya suka riƙa ba da ruwa. Wa fajjarna al-arda, muka ainihin gudanar da ƙasa uyunan gaba ɗaya ta zama idan ruwa. Duk wani guri da zaka iya takawa ya zama idan ruwa. Kafin haka ta faru, sai ka je inda rijiya take zaka samu ruwa, sai ka je gurin da wala Allah korama ce ko na dausayi da ruwa yake bulbulowa zaka samu. Amma da Allah tashi mai da uba, sai ya mai da duniya gaba ɗaya ta zama idan ruwa. Sama ruwa, yanda ruwa yake zubowa daga sama ta ko ina, to daga ƙasa ma ta ko ina ruwa yake bulbulowa. Babu wani guri da zaka je ka tarar ruwa baya fitowa. Sai da ruwa ya shanye Mutane. Allah ya ce faltaqal ma'u ala amrin qad qadir, sai ruwan biyu ya haɗu, ruwan sama da na ƙasa, bisa wani al'amari da aka riga aka hukunta, bisa wani lamari da aka riga aka hukunta ko wani lamari da aka riga aka iyakance gurgudansa. Allah ya san abin da ya niyyar yi musu da adadin ruwan da za a yi musu. Haka Allah ya halakar da su, ya zama da cewa ruwa ya shanye gidaje, ya shanye bishiyoyi, hatta duwatsu manya-manya masu tsayi sai da ruwa ya shanye su. Haka Allah ya shafe su. Akwai tufana na biyu da aka yi wa Fir'auna da mutanensa lokacin da suka cewa Annabi Musa wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Suka ce duk irin ayar da zaka zo mana da ita dan ka sihirce mu, to ba za mu yi imani da kai ba. Kaga sun karyata Annabi Musa. Sakamakon karyata annabi da suka yi, da kafircewa Allah da suka yi, da karkata ga shirka da Allah suka yi, suka kyala tauhidi, suka kyala abin da Allah yake so, me Allah ya musu? Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi' wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah ya ce fa arsalna alaihim tufan, sai muka aika musu da ruwan ambaliyar ruwa, shine tufana din. Wal jarada muka jarabe su da fari, ruwa ya shanye garin su ta yadda mutum bai isa ya zauna a cikin gidansa ko a wani guri ba. Kana zama nutsewa zaka yi. Sai da suka yi kwana 7 ko 8 a haka, har sai da suka nemi Annabi Musa ya yi musu, ya roƙa musu Allah, Allah ya yi musu. Aka aiko musu da fari, aka aiko musu da kwaɗi, aka aiko musu da ruwan jini. Ka je ka buɗe ajiyar ruwanka zaka sha, ka tarar ya zama jini. Da dai jarrabawa, amma duk da haka maimakon su imani, Allah ce fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sai suka yi girman kai, suka zama mutane masu laifi. Irin dai abin da kake gani a yanzu mutanen mu, duk irin ukubar da za a wa mutane, Allah ya jarrabe mu da tsadar rayuwa, mutane ba za su gyara halinsu ba. Kashe-kashe yawa, ba za su gyara halinsu ba. Ƴan ta'adda, barayi, duk musibin nan da muke ciki, ka duba wayoyi za ka ga abubuwan alfasha daga mutanenmu, rairayin iskanci da zinace-zinace da luwaɗi, ƴan daudu duk ga suna suna tallar hajarsu, kafirci da shirka har yanzu ga su nan masu yi ba su daina ba. To haka suka yi girman kai, Allah kuma ya halakar da su. Abin da yasa na kawo mana wannan dan mu san cewa mu kuma gamsu cewa irin wannan ambaliyar ruwan da yawa baya rasa munasaba da zunubinmu. Idan muka duba wannan kissa din, za mu ga a cikin ta zo a cikin suratul Araf. Gabanin wannan aya da na karanta muku, waɗannan ayoyi biyu, a baya Ubangiji ya ambaci yanda ya jarrabu wasu al'ummomi ko yake jarrabar al'umma. Zai aiko musu manzo sai su kafircewa Allah, su ƙi bin manzon. Sai Allah ya jarrabe su wani lokacin da azaba dan su gyara, wani lokacin da ni'ima ko dan su gyara. Madadin su gyara sai su ce wai ai ɗabi'a ce ta zo da haka, yanayi ne, kamar da muke faɗa a yanzu mu ce canjin yanayi ne. Allah subhanahu wataala na cewa wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yadarra'un. Ba mu taɓa aika da wani manzo cikin wata alƙarya ba zuwa ga wani gari sai suka ƙaryata annabin, suka kafircewa Allah, face mun kama mutanen garin bil ba'sa da ainihin cututtuka da annoba, wad dharra da talauci da matsin rayuwa. Allah ya ce la'allahum yadarra'un, duk dan su kankan da kai ko sa risina ko sa koma ga Allah subhanahu wataala. To da Allah ya musu wannan ba su gyara ba, suka kangare, suka ci gaba da bin hanyoyinsu na kafirci da shirka, suka ƙi bin addini, sai Allah ce to bari kuma jarraba su da ni'ima, wataƙila in wuya ba ta yi ba, wataƙila daɗi ya sa su gyara. Allah Ubangiji ya sani kuma ba za su yi din ba, amma dan ya kafa musu hujja subhanahu wataala yake musu haka. Allah ce thumma baddalna makana sayyi'atil hasana hatta afaw wa qalu qad massa aba ana ad-dharra'u was-sarra akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah ce sai muka canji wannan azaba da muka musu da ni'ima, wannan mummunan abu da ya same su na wahalhalu, wato wannan cututtuka da suke damun su, suka samu wadatacciyar lafiya, aka yaye musu annoba, talauci da tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya da yaƙe-yaƙe aka yaye musu, suka koma cikin arziki da walwala da kwanciyar hankali. Ni'ima ta zo musu ta ko'ina, rayuwa ta musu daɗi, hatta a har sai da suka yawaita saboda jin daɗi, suka samu kwanciyar hankali, suka ta hayayyafa, ‘ya'yansu suka yawa, dukiyarsu ta yawa, lafiyarsu ta yawaita, suka gawurta, suke jin sun isa. Qalu qad massa aba ana ad-darra was-sarra, sai suka ce ai dama waccan wuya da muka sha mun san daɗi zai zo. Haka iyayenmu su ma suka sha wahala wani lokacin, wani lokacin kuma suka ji daɗi. Allah ce fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun, sai muka kama su kwatsam ba tare da sun sani ba. To wannan gabar nake je mana tsoro a wannan lokacin namu, duk abin da yake faruwa mu ma cewa muke ɗabi'a ce, kamar da waɗancan suka faɗa, suka ce ɗabi'a ce, wata ran a ji daɗi, wata ran a sha wuya. To haka mu ma muke gani a yanzu, duk irin wannan wahalhalun da suke samun mu wallahi ta dalilin zunubanmu ne. Babu mai cewa a gyara sai ɗan kaɗan daga cikin duk wannan yana nuna dalilai ne a cikin Alƙur'ani da suke tabbatar da cewa duk abin da ka sani ka gani na rikicewar ɗabi'a baya rasa alaƙa da zunuban mutane.
Shi yasa idan an ga irin wannan, mutane kamata ya koma ga Allah, a dage da istighfari, kowa yayi wa kansa hisabi, ya gyara alaƙarsa da Allah, sai Allah ya ɗauke wa duniya bala'i. Amma idan mun ki, Allah zai halakar da wanda ya da wanda bai yi ba in ya ga dama, in an zo can sai a bambance. Saboda haka ya al'umma, ya kamata idan irin wannan ta faru a daina rudan mu da cewa ɗabi'a ce, ɗabi'a ce. Babu wata ɗabi'a sai da izinin Allah. Kowace ɗabi'a daga Allah take. Wanda ya baka iskar da zaka shaka, in ya so sai ya saka ma ita sama da yadda kake buƙata. Wanda ya baka ruwan da kake sha, in ya so sai ya saka maka shi sama da yadda kake buƙata. Duk Allah zai iya mana wannan saboda zanuban mu. Da haka kawai a koma ga Allah shine mafita. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.